Rage fankokin nan. الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا وجعله دين يسر وسماحة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فاعلموا أن السماحة هي ملتنا ونهجنا وشرعنا، وبها بعث أفضل خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، حيث قال صلى الله عليه وسلم في حديث أخرجه الإمام أحمد والطبراني: بعثت بالحنيفية السمحة. فوالله إن السماحة التي جاءت بها ديننا الإسلامي هي فوق مفهوم الإنسانية الذي رفعه الغرب في هذا العصر. وقد جمع ذلك سيد ولد آدم أفضل الأنبياء والمرسلين في حديث رواه مسلم، حيث يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته فليرح ذبيحته. وفقني الله وإياكم على اتباع الكتاب والسنة، وغفر لي ولكم، إنه تعالى غفور رحيم، بر رؤوف رحيم. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda ya yardar mana musulunci shine kaɗai addini gare mu. Ya sanya musulunci addini ne mai sauƙi, mai sassauci, addinin rahama. Na shaida lallai babu abin bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaida Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah da albarkarsa da ni'imarsa su tabbata gare shi da dukkan alayensa da sahabbansa da tabi'ai da duk wanda ya riƙo da sunnarsa har zuwa ranar alkiyama. Yau kamar yadda aka sani, yau 2 ne ga watan Ramadan, wata mai albarka na hijira ta 1444, 24 ga watan 3, 2023. Da Allah ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, sunnar kuɗuba, ai abin da yanayi ake ciki, a ɗauka za a faɗakar akan abin da shafi azumi da falalarsa ko albarkarsa ko makamanta haka. Amma gaskiya ko ba haka za mu yi nasihar ba, duk da ita ba nasihar ta shafe shi, bilhassali ma ita ta azumin ne, shigowar watan azumi ne i jawo ta. Abin da za mu yi nasiha a kai yau, wani hadisi ne maɗaukaki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari ne da Muslim, Hadisi ne muttafaqun alaihi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada." Manzon Allah ya wata addu'a da bakinsa mai tsarki, ya ce Allah zai gafartawa mutumin da izamo ina da sassauci lokacin da zai sayar da kayansa, ina da tausayi da sassauci lokacin da zai sayar ko saya, ina da tausayi da sassauci lokacin da zai bi bashi. To akan wannan abin da ya shafi wannan hadisi, a kansa za mu yi nasihar mu ta yau. Dama can akwai buƙatar mu zamo cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mu masu tausayi da sassautawa juna. To amma a ballantane kuma a ce watan azumi ya kama, duk musulmi ya san alfarma da matsayi na watan azumi. Don haka muka bari mu tuna wa juna, musamman dama ga yanayi da ake ciki, ga kuma azumi ya shigo. Ya ce, bayan Allah, ku sani sassauci da tausaya juna shi da fa addini namu, shi ne hanyarmu, shi ne shari'a tamu ta musulunci. Kai bilhassali da wannan sassaucin da tausaya wa junanmu, don ai wannan sassaucin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manza gaba ɗaya. A hadisin Ahmad da Ɗabarani ya ce: "Bu'istu bil hanafiyati samha", an aiko ni ne don kawo sassauci, an aiko ne da mazhabi ko addini mai sassauci, mai tausaya juna. Na rantse da Allah, wannan sassauci da musulunci zo mana da shi na mu riƙa wa junanmu ya fi duk wani sassauci da ake hoba da shi a duniyar yau, musamman waɗanda Turawa suka kawo mana. Bai kama ƙafar ƙafar irin wannan musulunci zo mana da shi ba. A gu ɗaya ma za mu gane haka. Hadisi ɗaya ne kaɗai zai nuna mana haka, ya ‘yan uwana musulmi. Hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi, kuma hadisin sananne ne kusan gun kowane musulmi, inda manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: "Inna Allah kataba ihsan ala kulli shay'in." Allah ya wajabta, ya farlanta, ya tilasta a riƙa tausayi akan komai komai. Ina za ka da kasuwanci? Ai kasuwanci sai zai zama na ɗaya komai. Sai ba da misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ice in kun zo ma za ku yi, an samu wani yayi hukunci, yayi abin da za a kashe shi, za a kashe shin, ice a kyautata masa kisan, kar a masa kisa na wulakanci, kar a masa kisa na wulakanci, kar dan za a kashe shi a tsire masa ido, a caka masa kibiya a ciki, dan ai kashe shi za a yi. A'a, sai a bari sai an nitsi a hankali, a cikin kwanciyar hankali, a sare masa kai. Ya fi cancanci a kashe ne, Allah ya yarda, a al'arshinsa ya yarda a kashe shi, yace amma a tausaya masa, a kyautata masa. Har ma a dabbar da za a yanka, ya ce in za ku yanka, ku kyautata yankan, ku kyautata wa dabba, a kai da ita hankali, a wasu ɗayan ku ya sau ƙasa yadda zai ga jini ya huce da ita za a yanka. Kai bayan an yanka ma a bata ta huta, duk dan a tausaya wa juna. Ga shi dai dabba ce. Ba na tausayi nan yana da yawa. Akwai ya zama kana mai a tsarkin zuciya, ba ka cinkishe da kowa, shi ba ma'ana tausaya juna ne. Ka zama mai buɗaɗɗen ƙirji, ba ka ƙwafa da kowa, shi ma tausaya juna ne. Ka zama mai tausaya na kusa da kai, babban na kusa da kai, iyalanka, maƙwabtanka, sai kuma inda ka samu kai a gun sana'a ko harka ko aiki ko makamanta haka, duk ya zama kana tausaya musu, kana tausasa musu, yana cikin duk ma'anar sassauci. Ka zama mai sakin fuska, yana ci ma'anar sassauci. Ka zamo mai tausaya ‘yan uwanka muminai, Yana tausaya musulmi, yana cikin tausayawa. Ka zama mai gaskiya a mu'amala. Mu'amala, kasuwanci za ku yi da wani, ko wata harkar noma za ku yi da wani, ko mulki ka samu, shi ma mu'amala ce, ko siyasa ce, ita ma mu'amala ce. Duk a yi mai kyau, ta gaskiya, ba ƙarya, ba ha'inci a cikinta. Ya zamo mai sassauci, ma'ana da sassauci a saye da sayarwa, ba yaudara, ba algus. Kai a dunkule, ma'anar sassauci, ka zamo mai jin kai da rahama ga baki ɗayan halittar Allah. Mai hankali ne ɗan adam ko mara hankali kamar dabbobi. Wannan shine ma'anar sassauci. Kowa ya zamo kana tausaya masa, kana sassauta masa, kana ganin shi kai ne. Ko da dabba ce, ka tausaya mata. Menene ne? Karuwa ce ta je ta fuskanci kare, mafi ƙasƙancin dabba, ba ta da, yana jin kishi, ta san yadda za ta ba shi ruwa ya sha. Akan wannan Allah ya gafarta mata. Har malamai suna cewa ai a lokacin da annabi ke ta karuwa ce, bata tuba daga zunubin ba, ba tuba daga zina ta yi ba, amma ka gafarta mata. Sanadin ba kare ruwa ne aka gafarta mata, karuwa. Kuma mutum ya zo shi ma ya ba kare ruwa, Allah subhanahu wa ta'ala fa shakara lahu fa gafara lahu, haka Allah yake, sai da Allah ya gode masa ya kuma gafarta masa. Kare da zaka ce ga ɗan adam ɗan uwanka, ka je kasuwanci yanzu duk kowa an ɗana tuntuni ma, an gama ɗana abubuwa, an ɓaɓɓoye na ɓoɓɓoya, yanzu an fara kuma shi kenan tsada ta fara. To ga kare an tausaya masa, an shiga aljanna. Kuma mai tausaya fajira ce. To ina ka tausaya ɗan uwanka, kai kuma mutumin kirki. Mutum wani bawan Allah ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ina tausaya akuyar nan ta akan yanka ta da zan yi. Ice wannan tausayawar da kake akuyarka, akan haka Allah zai gafarta maka, akan haka Allah zai gafarta maka. Akuya an halatta yanka ta, ya ce tausayinta nake ji. Yace wannan tausayin da kake ji nata, Allah zai ya gafarta maka akan ta. Mu ji tausaya junanmu ko a wani lokaci, ballanta ne a wannan wata mai albarka, ‘yan uwa musulmi. Kuma wannan akan da ‘yan kasuwa har shugabanni, don yanzu shugabanni su ba masu kuɗi ne. Yawancin kamfanonin da rumfunan kasuwancin da plaza plaza yawanci tasu ce. Da haka in za a kira, ya kamata a shigo da a daina kira 'yan kasuwa ko masu dukiya kaɗai, har su masu mulkin su tasu ba ta fi nauyi. Dama wajibinsu ne su ɗau mataki na tausayawa al'umma tun tuntuni ma, ballanta ne a wannan wata mai albarka a samu sassauci. Ga dama yanayi da ake ciki, ga kuma yanayi da ake ciki, ga kuma a wata mai albarka ya kama. Saboda haka shugabanni, dama ku yanzu masu kuɗi ne yawancinku, kamfanonin yawanci an ce naku ne, filazojin an ce yawanci naku ne. To ku tausaya al'umma, ko ba za ku yi a kowane lokaci ba, a tausaya a iya na wannan watan. Ga ana tausaya kare a samu gafara. Gaul ‘yan uwa musulmi, gallazawa da tsanantawa da bushewar zuciya akan ‘yan uwa da yaudara da algusu, wannan ba addinin musulunci ba ne. Duk mai san inda ya samo shi, amma ba musulunci ba. Ku faɗaka da kyau, ‘yan uwa musulmi, ku ji. Shi fa Allah tabaraka wa ta'ala, wannan dukiyar da kuke gani ya cika duniya da ita, ya mai da ita ne hanya ce ta zuwa lahira, don ta zama hanya ce ka taka ta ka bi ta zuwa lahira. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dukiya, to Allah ya bashi wani gada ne da zai taka tsallake tafi lahira. Ba wai ya ba da dukiya ba ne Allah don ta zama ita ce manufar, ita ce ansar. Allah bai sa duniya ita ce ansa ba, ba ita ce ansa ba, ba ita ce manufa ba. Manufar kawai ka amfani da dukiyar ka shiga aljanna.
Amma ba wai manufa wai an kawo mu duniya ne mu kawai mu tara dukiya, kowa ya tara abin da ya samu rabansa, ya zama hamshakiwa ne, shikenan magana kenan ta kare ba. Ba manufar Allah na ajiye dukiya da hantayota a duniya haka bane. Manufarsa ai amfani da wannan dukiyar a shiga aljanna. Me zai samu gane haka, ‘yan uwa musulmi? Kuma kalli faɗin Allah, mu saurari mu ji faɗin Allah: wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi abin da Allah ya baka gidan lahira. Ka nemi abin da Allah ya baka, shi ya baka, sai kuma ya ce yi amfani da shi. Wannan ne gata, shi sa Allah Allah ne. Wannan gata kake so Allah ya baka da ya wuce haka? In ba Allah wa isa yi maka wannan, i baka abu ice amfani da shi, ka je in baka wannan ifinin katan biliyan dubu alif. Saboda haka manufar ba da dukiya kenan. Duk wani ya kauce da haka, to shi da Allah. Allah ka kare mu. Ku zo mu ji bayan Allah, mu saurari irin shiryar da Allah da manzansa suka yi mana da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan yadda za mu sassauta wa junanmu al'amura na dukiya ko na cinikayya ko na kasuwanci, musamman a kowane lokaci ko musamman a wannan wata mai albarka. Ko da ku dabbobi ne. Wancan dai hadisi na Bukhari da Muslim, rahimallahu rajulan samhan iza ba'a wa iza ishtara wa iza qasada. Allah, manzan Allah sai ce Allah zai ga ya gafartawa mutumin da ike da tausayi in zai sayar, ike da tausayi in zai saya, ba zai ƙoƙarin ya ga ya ƙure ka ka faɗi ba. Ike da tausayi kuma idan ya ba da bashi, zai ba hankali har Allah ya hore maka biya. Ice wannan mutum Allah ya gafarta masa. Wallahi alazim, billahi allazi la ilaha illa, wannan magana ta annabi gaskiya ce. Wani addu'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce. Ina mai son ya shiga wannan addu'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam? Ita dan kasuwa ka tausaya masu sayi. Wanda ka ba da bashi ka tausaya ma da kake bi bashi. Kuma ji wani hadisi. Allah tabaraka wa ta'ala, annabi sallallahu alaihi wasallam ce dakalallahu ta'ala aljannata rajulan sahalan mushtariyan wa ba'ian wa qadiyan wa muqtadiyan. Allah ya shigar da wani mutum aljanna wanda ko yau ko yanzu aka samu irin wannan, Allah zai shigar da shi. Mutumin shi ne ina da sassauci in zai saya, baya tsananta ya ga sai ya ƙure ka, ka faɗi. Yana da sassauci in zai saya, duk yan riba kaɗan sai ya haƙura, Allah sa albarka. Sannan kuma in zai ba da bashi, zai ba da bashi ne ba tare da ƙarin ko fucika ba, ko da irin wannan yanayi da ake na canji, aka ɓullo da an sake ɓullo da dabarar zaluntar al'umma. Musulmi mun zama kamar wani, kamar wannan ba kamar ma ba taɓa turo mana annabi ba. Ba ko yanzu wannan abin da aka shiga na ƙarancin takardun kuɗin da shi ke wani hanya ce ta kuma wasu a amfani da gallaza al'umma a kuɗi a tara dukiya. Ya ce kuma mutumin nan ina da sausauci idan ya je ya bi bashi, in yana bin bashi yana da tausayawa, in ya je babu sai haƙura. ‘Yan uwana musulmi, mu ne fa muke gayawa, muke gama wasu da Allah cewa su ji tausayin al'umma. Mu ne muke haka, musamman a saye da sayarwa, abin sai ka rasa mai laifi, kowa sai take nasa laifin i hango na wani, musamman a wata mai albarka. To menene za a rasa haka akan kanka? Kai yi mana, in duk duniya ba za ta yi ba, kai yi mana. Allah ce idan duk duniya ba ta yi ba, kai kai ba zai yarda da naka ba. Kuma yanzu idan duk duniya ta ƙi, aka je lahira, duk duniya Allah ya ƙora ta, kai ce kai ya tsere da kai, ka asara kai. Saboda haka sai kuma mu zama kidahuman da gangan, kamar ba mu ne muke kulli idan siratal mustaqim a sallah ba. A ce wai dan ka ga wani ko ka je ka saro da tsada, kai ba za ka yi da za ka sassauci ba. Shi je shi ya san bayani da zai wa Allah.
Kai tanadi da za ka yi naka bayanin ga Allah, ka ji sauƙi. Bayan Allah, a koko mutane mun mance ne da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice man la yarham la yurham, duk wanda baya jin tausayin wani shi ba za ji tausayin sa ba. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne. Duk wanda baya tausaya wani dan uwansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ma ba za a ji tausayin sa ba, ba za a ji kansa ba, ba za a sassauta masa ba. Ba dai ya kuntata ba, itara izamu itara fan cika teku, wallahi ba za a tausaya masa ba. Ko kuma mun mance da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man la yarhamun nasa la yarhamu Allahu azza wa jalla, rawahu Muslim. Duk wanda baya jin tausayin mutane, annasa ma annabi yace annas mutane duk duniya ba kenan, komai arnancinsa, ba ma dan uwanka musulmi ba, komai arnancinsa in ka tausaya masa, annasa nan ya shiga. Ce in baka tausaya masa, Allah ba zai tausaya maka ba. Shin ko kuma mance da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ismah yusmah laka, hadisin Imam Ahmad, ka ji tausayawa, ka sassauta, kai ma sai a sassauta maka. Ai ka san ba kai kake da rayuwarka ba. Ganin kana ta samu komai abubuwa kai da ba a ciki, kai baka da matsalar, ba shi ke nuna fa cewar kafi ƙarfin Allah ko kuma baka buƙatar sassaucin Allah ba. Duk wannan talalar Allah ce, talalar Allah ce. Shin ko kuma mance ne da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance mai tausayawa, mai sassauci, mai kusantar al'umma, Allah zai haramta shiga, zai haramta masa shiga wutar jahannama. In kana sassauta, kana tausayawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai haramta maka shiga wutar jahannama. Ya ku ‘yan kasuwa, ya ku shugabanni, shugabanni na faɗa dole a shigo da ku a irin wannan yanayi. Dama haƙƙinku ne, ko ma ba ku da ko fucika, ku a matsayinku da Allah ya ɗora shugabanci, kuna da haƙƙin ku ga cewa duk yadda al'umma za su samu sassauci tun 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 balle a wannan wata mai albarka. To ku yi ballantane kuma a wannan wata mai albarka kuna da haƙƙi, to ballantane kuma yanzu ku masu mawadata ne, ku ‘yan kasuwan bayan fage, ‘yan kasuwan gefe ne, da ba ku ake rawa, da ku ‘yan kasuwan na ƙarara, manya da ƙanana. Shin wai kuna mance da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da ice la tunza'ur rahama illa min shaqi, ba a cire tausayi daga zuciyar kowa in ba dan wuta ba, shaqi dan wuta kenan. Duk komai dan kawai jifa ya tsere ya huce kanka ya haɗa kan kowa, to duk nan da ka ji haka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ba ka da tausayin ɗan uwanka, ba yadda za ka yi tausaya ɗan uwanka, to ba a cire mutum jin wannan tausayin sai shaƙi ɗan wuta. Ko ku kun mance ne da faɗin Allah subhanahu wata'ala, wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi rangwame, ku yi rangwame, ku kau da kai, ku yi sassauci a harkokin yau da kullum na kasuwanci. Mutane wani ma fa komai yadda ka sassauta wani ka san ba zai iya samu abin da ba zai iya, ba shi da kuɗin da zai iya sayan abin da zai ci buɗe baki. Wallahi to balle baka sassauta ba, abu da kake so kawai ya mutu, burinka kawai kenan ya mutu. Ka gama ko ka kwaɗa gwanjo, wallahi ba shi da shi. To amma ba ka haka ba, ka gallaza mai kuɗin ma ya zo yana saye da gumin goshi, shi sai dai ya mutu, ko kuma Allah ya masa wata gudunmawar ta wani gurin. Shi sa Allah ya kira musulmi ya ce ku riƙa rangwame, ku sassautawa, shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Duniya ce fa kuke, har yanzu ba magana ba a je magana fa lahira ba, balle a magana sira'i. A duniya fa ake karfa amince duk wani Kafafa da kake da ganin cewa yanzu abubuwa ka samu kafa na kuntata mutane, yanzu a duniya fa ake, har yanzu a duniya a tuna maka, kar ka mance. Canjin nan ya zo ya mutane sun amfani da shi, suna gallaza mutane. Karancin kuɗin takardu kuɗi shi ma ya zo ya ƙara abubuwa. Kayan kuɗin farashin kaya na kuɗi a hannu, kuɗi a hannu ya bambanta da na transfer ko ATM. Ka je ka bayar da kaza a baka kaza a riba ƙarar, kowa ya sani. Wai yanzu duk mutane sun mace, duk yadda Allah ya ɗau zafi, ba wani laifi da Allah ya ce zai yi mai yin sa ita wasu yaƙi sai riba, sai mai ƙin waliyin Allah, masoyin Allah, mabiyin Allah ta ƙi. Su da kadai Allah ya ce su kam dallai mugun laifinsu tare na suke so su yaƙi, bismillah. Amma duk an mance, saboda kawai kana ganin za ka yi kuɗi. Yanzu Allah ya kawo ta hanya, kai shi kenan an buɗo maka wata hanya da yanzu za ka ci, za ka samu, za ka wadata. Kafin abubuwa Allah ya yi mana, kai ka gama shan kwana. Ya al'umma musulmi, sananne ga kowannen cewa tsananta wannan a cinikayya a fili yake, tsananta wannan a yanayi da ake ci a fili yake. To dan Allah, akwai mai son addu'a nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Akwai mai son addu'a ta mafificin halittar Allah kaf? Akwai mai son addu'ar mafificin annabawan Allah, mafificin mursalai ta hau kansa, Allah ya amsa a kansa? Inda manzon Allah ya ce, rahimallahu rajulan samhar iza ba'a wa iza ishtara wa iza qasada. Allah ya gafartawa duk mutumin da yake da sassautawa dan uwansa in zai saya, yake sassauta dan uwansa in zai saya, in zai sayar ko zai saya, yake sassauta dan uwansa idan zai bi shi bashi. Na sha faɗa a nan da har wasu wuraren cewar la'alla mutum zai ce nan shi ya ji tsoron Allah yanzu kaɗai, amma in ya je a gallaza zai so. Na ce na'am, haka ne, ni a fahimta ta. In ka so ana cin ribar, ribar da zaka ci ₦1000 ne misali. Na ce in ba hali, in ba hali, in dai ka san kawa da duk wahalarka ka ci ta 900 baka faɗi ba, to ka rage 900 ma. Wannan 900 sai kai ka wani aljanna da ake magana. Wannan 100. Idan ₦100 ne ribar a gallaze, to in kaga ka cire ₦20 za a samu a sassauci, ba za ka faɗi ba, to ka cire mana 20 sai ta hana ka zama wani, ko 20 sai ta hana ka zama Dangote. Ya ku 'yan kasuwa da masu dukiya da ku shugabanni, ku ji tausayin bayin Allah, ku ji tausayin raunana, talakawa da raunana, musamman a kowane yanayi, musamman a wannan wata mai albarka. Wallahi ku ji tausayin su, ku ji tausayin su, wallahi kuma za a ji tausayin ku. To ku tuna man faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin ku kanku da kuke ganin ana taimakon ku, musamman ku shugabanni da suka ci zaɓe, an taimake ku kun ci zaɓe ne ta sababin wannan raunana da kuke banzantawa. In ma wani kan ne dama can albarkacinsu aka taimake ku ci zaɓen. ‘Yan kasuwar da manyan da ƙanana, dukkaninku ana taimakon ku ne kun zama haka albarkacin wannan raunanan. Wa turzaquna, ba arzuta ku illa bi du'afaikum, sai da raunananku. Arzikin da ku samu duk kuka tara ɗin nan, ba a ba ku ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta albarkacin wannan raunanan cikin namu. Ba dan su ba, da yanzu talaka ne kai ba fitik. Ina gama ku da Allah mai girma da ɗaukaka, ku tsaya da kyau ku ji wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Anna rajulan uta bihi Allahu azza wa jalla. Wani mutum ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin an kiyama ne, ya kawo yadda aka yi hisabin. Aka zo da Allah, aka zo gaban Allah da wani mutum.
Faƙala ma za a milta fi duniya. Allah sai ce da wannan mutum da aka kashi gabansa, me ka aikata, wani aikin alheri kai a duniya? Faƙala lahu rajulu ma alimtu mithqala dharratin min khairin. La ilaha illallah. A kiyama tsirara, a tsakiyar ranar kiyama, duk kowa an tara mutum da aljanna, mala'iku, an kusanto da rana, ina tsirara. Allah ya ce, kai wani aiki na alkhairi kai? Shi mutumin da ya ce, wallahi ban aikata ko da misalin ƙwayar zarra na aikin alkhairi ban ba. Amma fa musulmi ne. Turka shi. A faƙala lahu salasan, faƙala lahu athaniya ma za amilta fi duniya. Allah karo na biyu sai ce, kai me kai a duniya da alheri? Shi ma bawan Allah mutum sai ce, faƙala lahu ma amiltu misqala zarratin min khairin, ni ba aikata komai na alkhairi a duniya ba. A na uku Allah ya sake lalata masa, ma amilta fi duniya, me ka aikata a duniya? Faƙala lahu rajulu ma amiltu misqala zarratin min khairin. Mutum ya ga Allah, ni fa ban aikata komai na alkhairi a duniya ba. A ta uku, a ta uku sai ya ce inni, amma a ta uku sai ya ce, da ya ji an je gaba ta uku sai ya ce, inni kuntu a'taitani fadlan min al-mali fi dunya. Yau ice ni Allah, a na uku kenan, ka bani falalarka ta dukiya a duniya, da dukiya ne, ka bani falalarka ta dukiya a duniya. Fa kuntu ubayi'un nasa, na zamo ina cinikayya da mutane, ɗan kasuwa ne, akwai harka. Fa kuntu uyassiru alal musiri, amma ni ina ɗan kasuwa ne, ina sauƙaƙawa musiri mai shi wanda izo da shi, ina tausaya masa da kuɗinsa, sai in tausaya masa. Ya zo da kuɗinsa hannu ko da kuɗinsa musamman a cikin akawun, sai in tausaya masa kuɗinsa gashi duk da yawa akawun, kana son ka e gashi, yi min transfer, 10,000 ake sayarwa, samun tura mu 9,000. Haka yake yi domin me shi yake tausaya shi. Fa kuntu uyassiru alal musir, haka hadisin ya ce, ni na kasance ina tausaya me shi, can ce tura mu 9,000 ka ɗau kayan da 10,000. Sannan wa anziru mu'sira, mara shi kuma sai in bi shi bashi, ɗauki kayan da Allah ya baka ka kawo mu, ko kuma ƙarshen wata dai ka kawo, an yi adad ka zo in fitar a gaban Allah. Faƙala Allah Tabaraka wa ta'ala, na aula bi zalika minka. La ilaha illallah. Sai Allah ya ce, to mu muka fi cancanta mi irin mi alherin irin wannan fiye da kai. Mu muka fi cancanta, madalla da kai, amma mu muka fi cancanta mi irin wani alherin fiye da kai. Wa yake magana ka? Sai Allah ya ce, tajawazu an abdi, ku gafarta wa bawana. Fa gafara lahu, Allah sai ya yafe masa, bai fa aikata komai a duniya ba na alkhairi. Haka hadisin in tabbatar. Nan ba maganar sallarsa ce ta tahajjud ko ta ashan ko ta awaye ko tsaye da sallarsa, ba magana ta ba ne ta gafarta masa. Ba azuminsa ba ne na Litinin da Alhamis, ba zuwa gun tafsirinsa ba ne. Tausaya 'yan abokan sana'a, me shi ma, me shi ina game da shi. Yau gashi abin da ya faru a gare shi. Ca'i ma amiltu misqala zarratin min khair, ban aikata komai na alkhairi ba, ba abin da na aikata na alkhairi a gaban Allah a ranar kiyama. To ya tausaya mai shi ya shiga gafara, balle kai ka tausaya mara shi. Ba yawan aikin hajjinsa ne ya tsere da shi ba, yau gashi. Ba yawan zuwa umararsa ne a watan azumi ya tsere da shi ba, ba yawan zakkarsa ce ta tsere da shi ba, duk gashi bisi masa rana ba. Zuwa umararsa ta watan azumi da ɗunguma ta Umar, duk ba shi ya tsere da shi ba, bayan ba da zakarsa ba.
Ba yawan sallarsa ba, ba yawan azumin Litinin da Alhamis ɗinsa ba. Yau tausaya mai shi ne ya tsere da shi daga gaban Allah subhanahu wata'ala. La ilaha illallah. Ɗan uwana musulmi, ku lura da kyau da wannan hadisi. Za haka ya bayan Allah, kuma yadda duniyar nan mai karewa kawai a matattakala ne ta zuwa lahira. Ka ɗauki duniyar ba komai bace, matattakala ce ta zuwa lahira. Kuma wannan dukiya in ka raka ta, ka rufe maka ido kana cutar al'ummarka, kana nan Allah ba inda bai iya tarko ba. Za a bakka da lafiyarka da ranka da komai, sai dai ka riƙa gani a hannun wasu. An yi haka bila adadin. Ƙara baka tausaya, sai Allah ya kalli tausayawarka. Wallahi ba a ma maganar lahira ba, a duniya ma sai Allah ya wanzar da wadata taka. Ƙara maka tausaya wata, kamar da wannan dukiyar da ka samu Allah ka ga ya baka, yanzu da ka shiga tsanani, yanzu kuma za ka yi amfani da dukiyar wajen al'umma su samu sassauci. Amma ba tsanani zama shi ne amfanin ƙara takure al'umma da zai fashi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Allah mu wafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah ka gafarta mana. Allah subhanahu wata'ala, yadda muka shiga wannan azumi lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu cikin waɗanda za a gafartawa, a ‘yantar daga barin azaba a cikin wannan wata. Allah ka subhanahu wata'ala ka sa mu cikin waɗanda za mu faɗaku daga gaskiyar da ake gaya mana, za mu nisanci abin da ake gaya mana na ba daidai ba. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka sa mu cikin wanda suke gane gaskiya su biye mata, suke gane ƙarya su kiyaye ta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ka ji kan magabatan mu, ka rahamshe su, ka sa sun huta. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su da lafiya, ko kuma Allah ka inganta lafiyar mu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, da za a yi ta sanarwa a gobe da yardar Allah da rahamar Allah, za a fara tafsir a lokaci da aka saba, 4:30 baya zuwa kuma ƙarfe 5:30. Insha Allah ana gayyata kowa gobe wajen buɗewa, ba kuma buɗewa kaɗai ba, da zuwa a iya iya, da fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da yin ikilasi da kuma yin daidai da kuma karɓa mana baki ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Sannan akwai tuni na shirye-shiryen kwamitin marayu, shi ma dai duk ana sanar da 'yan uwa a zama cikin shiri. Ya kamata tun daga yanzu a fara shirye-shiryen. Dama an sha lalata kamar abin da shafi kwamitin marayun nan, yana da kyau a ce tun da wuri aka kammala musu abubuwa, saboda kawo wasu akwai buƙatar ɗinki, akwai buƙatar ɗan musu wasu nema musu kakkawa da sauransu. To duk waɗannan abubuwa ba sa buƙatar sai an ƙure sallah. Saboda haka da wuri ya kamata mu taimaka musu. Allah kuma ka taimake mu, ka ba mu ikon taimakawa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdal khalqillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.